Wannan ita ce Aisha Isa Yalwa, matar da aka yi mistake aka turo mata naira miliyan 330 kuma ta mai da su. Kun ga masu yi dan Allah, wai karuwa ta ga matar aure. Wanda ba sani ba, wannan mata take trending a Najeriya a halin yanzu. Kuma kamar yadda na gaya muku, an yi mistake an turo mata naira miliyan 330 fa. Ta ga alert sukutum a wayarta. Ta ce gaskiya ba ta yadda ba. To talaka bawan Allah bai saba ana turo masa miliyan 1 ba ma. Al misali, mutumin da ya saba a turo masa 30,000 ya ga miliyan 330, me zai tunani? Ta ce kai ba ta yadda ba, ko mafarki take. Aiko ta ɗauki waya ta gwada transfer miliyan 1. Ta kuɗi ya tafi, ta ce kai da gaske ne. Washe gari ta kama hanya ta koma First Bank ta musu bayani, take cewa Mr. aka turo mata wannan kuɗin ba nata ba ne. A yayin da mutane da yawa suke cewa ta riƙe, ta riƙe, Allah ne ya tarfawa garin ta nono. Hajiya Aisha ba ta riƙe ba, ta mai da shi saboda tsoron Allah. Wanda wannan shine halin musulmi kuma mutumin kirki. Kuma ta ce abin da yasa ba ta ci kuɗin ba, ta gode wa Allah inda ya ajiye ta, kuma ba ta gode ba ta yafe wa kanta ba idan har ta ciyar da 'ya'yanta ko kuma tsatsanta da jinin da kuɗin haram. Malama Aisha ko Hajiya Aisha 'yar jihar Niger ce kuma 'yar trader ce, ko in ce 'yar ƙaramar 'yar kasuwa ce. Don haka Allah subhanahu wataala ya kawo kasuwa mai albarka. Alhaji Abis ɗin Raja na miki addu'a da fatan alkhairi.